Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗin na Abincin Ki Kimarki. So yau dai mun kawo muku wani nau'i na sauce ne. Mutane da dama sukan yi, kowa da irin yadda ta iya nata, amma yau muka ce bari mu kawo muku don samun daman ganin wani nau'i nashi, wato fish sauce. Yau za mu yi sauce ɗin kifi. Kowa tana da yadda take yin nata, amma kamar kullum nakan ce muku yana da kyau muna kallon yadda waɗansu suke yi. Duk yadda kake ga kana da ilimi ko kana da sanin wani abu, akwai tabbas wadda ya fi ka, wadda ya fi ka sani, ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka komai a ta wannan fannin. So in kana da shi, ya kamata ka ƙara saka hankali akan waɗansu abubuwa don samun daman ganin yadda waɗansu suke yin nasu. So yau dai za mu yi fish sauce, sauce ɗin kifi. Za mu yi serving ɗin shi da dafaffen plantain da kuma dafaffen doya. So abubuwan da muke buƙata, akwai shi doya, akwai doya, akwai tumatur, akwai albasa, akwai tattasai, akwai attarugu, muna da shi plantain ɗin, muna da kifi, ice fish. In kina so za ki iya yin sa da kowane irin kifi, amma dai shi wannan ya fi daɗi da ice fish, shi wannan sauce ɗin. Sannan muna da crayfish, muna da ɗanɗano, muna da gishiri, sai muna da man gyaɗanmu, muna da garlic ɗinmu. So shi dai sauce ɗin nan yana daga cikin sauce ɗin da zan iya ce muku ina son shi sosai. Nakan iya cin shi da, na fi son shi da rice, ko in ce ina cin shi da rice, kuma za ki iya serving wannan a matsayin karyawa, so breakfast. So akasarin lokaci ya fi zama as breakfast than lunch. So za ki iya cin sa da shi kansa rice, ko kuma ki ci da duk abin da kike so, yana ciruwa. So versatile sauce ne, yana kusan tafiya da duk abin da kike buƙatan ki yi da shi. So za mu soma da yanka shi kifin. Bari mu bari daga kifin ya zo na ƙarshe. So za mu bari mu saka shi doyanmu a kan wuta da So za mu saka masa gishiri kamar dai koyaushe da yadda aka saba dafa doya. In kina so za ki iya saka shuga a ciki don ya ƙara masa zaƙi, amma ba za mu saka ba. So za mu saka, za mu yi, me yake da suna? So a nan kuma nan za mu saka plantain ɗinmu. So wanke mana kifin nan. Za mu saka plantain ɗin a yadda yake haka. Kawai na yanka shi gida biyu ne, tunda serving za mu yi tare da shi. In kina so da shi kaɗai za ki iya yi, ba matsala. So wannan So za mu ɗauki in kin gama wanke kifin, ki min magana sai in wannan ɗin shi a nan. So za mu soma yanka vegetables ɗinsu. So za ki iya yanka kayan miyan, yanka shi za ki yi, ya fi daɗi a ciki fiye da in kika jajjaga gaskiya. Don yankan manyan yanka za mu yi.
Don ya fi taste ɗinsa ya fi akan fiye da ki dawo da shi kamar miya. Bar min shi a wajen, zan zo in buɗe cikin. So ban cika damuwa da cire ruwan jiki ba, don na fi son shi da shi zai ba mu ɗan garɗi da kuma ɗan tsamin jiki, tunda kifi ne. On a normal day kifi ya fi daɗi da ɗan abun da aka haɗa da ɗan tsami. Shi yasa in kun lura mafi yawanci za ku ga ake serving ɗin shi da ɗan lemun tsami hakan nan, don ya kashe yadda ba ƙarni ba, but zaƙin naman ko kuma ya bashi dai yayi enhancing flavor ɗin, wato ya ƙara ma flavor wannan ɗin kifin ɗanɗano. Don akwai abubuwa da dama a harkan abinci da suke tafiya tare sosai. So kamar kullum nakan ce muku akwai abubuwan da in kuna abinci, musamman in drinks ne, kika yi kika yi ki gane meye matsalar drink ɗinki, kin sa magi, gishiri, kin sa duk abu, sugar, kin sa duk abun da ya kamata ki saka, amma still kin kasa gane wa taste ɗin shi. Kullum ina faɗi acid ne kike buƙata, ko lemun tsami ko tsami gaye ko kuma wannan abun, vinegar. So shi kawai za ki ɗauka ki saka a ciki, zai wadatar miki in sha Allah. Buɗe mana wannan ki sa wannan ki sa, eh. Sa man gyaɗa. Ina kallo. So akasarin lokaci yanzu kamar misali in kifin kike ci, kika kasa gane masa, kika ɗan matsa lemun tsami, za ki ga ya tafi tare. So mun yi chopping ɗinsu roughly. So kusan suna kiran shi rough chopped. Zan gyara, in ki tashi ki sa wannan albasa, sa albasa. Ga ginger da garlic. Nakan so gyaran kifi na da wuƙa, wai da almakashi. Don ya fi bani daman yanka abubuwan da duk nake so, musamman na harkan pins ɗin da suke jiki. So mun gama gyara kifinmu.
Zan tafasa shi ne. So in na tafasa shi zan saka shi, zan mayar da shi can wajen. Bari in sa masa gishiri. So zan sa gishiri da ɗanɗano. Zan mayar da shi wannan ɗin baya, kukanmu na baya. So na saka shi a kukanmu na baya. Gauraya shi. In ba kya gaurayawa ta wani gefe, wani gefe zai ƙone. So ba ma buƙatan ya nuna sosai gaba ɗaya. Wannan attarugunmu mun saka tattasai. So wannan tumatur, amma na yi using bell peppers ne. So ba shi da ɗacin tattasai. So sweet pepper kenan ba. Bari mu ga. So bai da wahalan yi gaskiya. Idan kun lura tattasan, ko in ce kayan miyan mu da muka saka da man gyaɗan da kayan miyan da wannan ɗin duka ba mu yi shi irin ƙananan yanka ba, don gaskiya ya fi daɗi da haka. Akwai wani waje da muke zuwa, mafi yawanci yana wahala in muka je wannan wajen bai ba da odan wannan, in akwai shi, yana daga cikin abun da yake yawan ɗauka. So mostly gaskiya ban damu da wai cin abincin shi a waje ba, domin sometimes in ka ci abinci a waje ko mun je cin abinci a waje, wata rana ana gajiya da cin abinci a gida, na farko. Na biyu, in muka fita cin abinci a waje, ni ma wannan yakan zama min kaman wata dama ne da in aka je na ga abun da ya yi oda a wajen cin abinci, yakan bani daman ya nuna mini kenan, ko da bai furta ba, abu ne da yake so. So in na tashi nakan saka, nakan taɓa in ji yaya abun yake. So ni in na taɓa ɗin, nakan yi processing ɗin shi a cikin kaina da me da me da me da me suka haɗa abin. So in na dawo gida tabbas zan sake masa irin shi. So wannan yana daga cikin abubuwan da in muka je wani waje, wannan wajen kai specifically yana son ba da odansa, mafi yawanci da safe muke zuwa wajen. So in muka je ɗin yakan zauna ya ci wannan sauce ɗin da waɗansu haɗe-haɗen sauran abinci dai gaskiya. So wannan ya bani daman sani yana daga cikin sauce ɗin da yake so kuma nake yi a gida sosai. So bai dame ni ba ko da mun yi a gida ko in na yi a gida, in muka je wajen ya sake ba da oda bai ya damuna gaskiya. Ɗan bar yawan gauraya shi haka kar ya narke. So Za mu bar shi haka. So in kina so, tunda kifi ne, sauce ɗin kifi ne, so za mu saka ɗan crayfish kaɗan don ya ba wa sauce ɗin ɗan taste. So za mu saka ɗanɗano. Wannan gishiri ne, mun saka crayfish, wannan gishiri, wannan ɗanɗano. So zan saka ɗan kori. So bari in ƙara wutan kaɗan, bari mu gani. Zan bar shi haka, zan bar shi haka sai mun gyara kifinmu. So kifinmu yana yi, za mu duba sauran, za mu duba doyanmu, za mu duba plantain ɗinmu, mu ga suna wani mataki ne. Duka saura ɗan kaɗan. So shi plantain ɗin, in kun lura, na dafa shi da ɓawonsa domin da ɓawon ya fi sauƙin dafuwa. In kika yi shi, zan kashe wannan miya don kar bana so kayan miyan ya narke mini. So in kika yi shi plantain ɗin da skin ɗin shi a jiki, ya fi sauƙin nuna, ba zai kwaɓe miki ba. So zan bar shi shi ma ya ci gaba da nunansa. So za mu je hutun mintuna kaɗan zuwa lokacin da sauran kayan abincinmu zai ƙarisa, shi doya, plantain da kuma kifinmu, sai mu zo mu ƙarisa insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, a yau babu hanyar da tafi saurin yada abubuwa irin kafar sadarwa ta zamani. Mi gangami, mi tarayya wajen yada alkhairi da Sunna TV take yadawa dare da rana. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, duk wanda ya shiryar zuwa ga shiriya ta gaskiya yana da lada kwatankwacin wanda ya aiki da wannan shiriya.
Za ku iya taimakon wannan tasha ta Sunna TV ta hanyar sanya kuɗi kai tsaye a asusunta.
Ina amfani da wannan dama domin in yi kira ga musamman attajiranmu, mu amfani da lokacin da Allah ya bamu da dukiyar da Allah ya hore mana domin mu yi wa kanmu sadakatu jariya. Mu tarayya cikin yaɗa wannan alkhairi, domin duk abin da aka sani da sanadiyar wani abu da muka yi, wannan abu zai dinga samun mu har cikin kabarinmu. Wannan ya zama wato wani wato asusu muka buɗe wa kanmu wanda za mu tsira da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen da suke kan addinin ɓata suna amfani da dukiyarsu da lafiyarsu da lokacinsu suna taimakon addininsu, ana yaɗa addinai wanda ba su da tushe, ba su da matabbata, ba su da tabbas. Amma mu da muke da tabbas, mu da muke kan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu duba sahabban Annabi irin su Sayyidina Uthman, irin su Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda, yadda suka dinga amfani da dukiyarsu wajen ciyar da addini gaba. Wannan zamani da muke ciki, hanyar nan ta sadarwa ba ƙaramin mahimmanci ne da ita ba, ba ƙaramin tasiri take da shi a wajen yaɗa addinin Allah ba. Mu amfani da wannan damar da Allah ya bamu domin mu samu mu fanshi kanmu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku taimaka wa rayayyar al'ummar musulma ta hanyar ƙarfafa gwiwar wannan tasha akan aikinta. Za ku iya taimakon wannan tasha ta Sunna TV ta hanyar sanya kuɗi kai tsaye a asusunta na Jaiz Bank, wato Sunna TV Global Media, 0001081479.
Jaiz Bank Sunna Global Media, ko kuma ku yi amfani da ɗaya account ɗin Sunna TV, Stanbic IBTC Sunna Global Media, 0006740998, Stanbic IBTC Bank, Sunna Global Media. Yi hanzari ku tanadar wa kanku haske mai kyau a kabarin. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobi kamar haka: 08060297292, ko ku tura mana saƙo ta imel ɗinmu sunnatvnigeria@gmail.com.
So za mu cire kifinmu. In kika tafasa shi haka ya fi sauƙin fidda ƙayoyi tunda sauce ne. So muna so mu yi minimizing ƙashushuwan da yake ciki as much as we can, don yanayin in mutum yana ci. So zan saka hannu. Inda ba buƙata zan bari, inda akwai buƙata zan saka hannu gaskiya. So bai gama nuna ba, ba matsala, don za mu koma masa, za mu mai da shi kan wuta. So mun gama tsince kifinmu, za mu ji wannan ɗinmu ko ya nuna. Me yake da suna plantain ɗinmu. Bari mu ƙarisa da shi haka. Ɗauko min irin wannan plate ɗin sai mu ɓare plantain ɗin. So har yanzu akwai guntun ƙashi. In ba an sa hankali ba sai ka ci da ƙashi, sai ka ci ƙashin, zai ta kai ta karo da ƙashi. So gaskiya shi yana buƙatan sa hankali sosai, don in ƙashin yayi yawa yakan hana mutum ci gaskiya. Ba wai ba za ka ji, ba za ka iya ci ba ne, a'a, kawai ba za ka ji daɗin ci ba, kana ci kana tsoro. So za mu ɓare kifin, like wannan ɗin, me yake da suna, plantain. Yana da zafi. Gauraya mana. So doyan mu ya riga da ya yi shi ma. Shi ma kifin dama already ya riga da ya nuna. So abin da muke buƙata kaɗan ne. Ina ɗauko mana wancan ɗin, wannan ɗin. Eh. Akwai serving spoon, ɗauko min. Ina so Doya sai a hankali, amma yana da daɗi gaskiya, yana da garɗi. So za ki iya cin sa as breakfast. So za ki iya yi da shi kaɗai, me yake da suna, shi plantain ɗin kaɗai, ki ci da plantain ɗin zalla, ko kuma ki ci da doya zalla. So wannan dai shi ne plantain da sauce ɗin, dafaffen plantain da doya da kuma sauce ɗin kifi da muka samu daman kawo muku. So kamar yadda na faɗa muku, za ku iya cin shi sauce ɗin da rice, za ku iya cin shi da duk abin da kuke so, ba shi da wani damuwa. Sai sannan kuma za ku iya yin sa as lunch, breakfast, dinner, duka ba matsala shi sauce ɗin. Amma dai wannan mun yi shi as breakfast, abun karin kumallo ne. So za ki iya yin sa duk yadda kike so. So da fatan za ku samu daman gwadawa. So mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.